Shine Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Sayyiduna Ali kaga ya zama shugaba. Ya ce inna Rasulallahi naha an mut'atin nisa'i. Manzon Allah ya hana auren mut'a na mata yawma Khaybara, a ranar yaƙin Khaybar, wa an akli luhumil humuril insiya, kuma ya hana cin naman jakunan gida. To abin da zai baka mamaki, duk hadisan da ake da su na sahabban manzon Allah waɗanda suka yi magana akan auren mut'a, babu ma hadisin da ya kai na Sayyiduna Ali inganci. Sayyiduna Ali hadisin sa yana Sahihu Muslim, babu nikahil mut'a, hadisi na 1407, yana Sahihul Bukhari, babu nahyi Rasulillah an nikahil mut'ati akhiran, sunan babin kenan, wato annabi ya hana auren mut'a a ƙarshe, shine hadisi na 4825. Wannan hadisin yaron Sayyiduna Ali da ake kiransa Ibn al-Hanafiya, shine Muhammad bin Ali bin Abi Talib, shine yaron da Sayyiduna Ali ya yi ma annabi takwara da shi. Sayyiduna Ali ya yi ma annabi takwara cikin yaransa shine Muhammad bin Ali bin Abi Talib. Shi ya ba da labarin babansa, ya ce inna Aliyan radiyallahu anhu, Sayyiduna Ali ya samu labari Abdullahi bin Abbas yana halatta auren mut'a, sai ya neme shi. Sayyiduna Ali ya ce masa inna nabiyya naha anil mut'a. Sayyiduna Ali yake gaya ma Abdullahi bin Abbas, ya ce annabi ya hana auren almut'a wa alluhumil humuril ahliya zamana Khaybara. Da aka tafi yaƙin Khaybar, annabi ya hana da cin naman jakin gida da kuma auren mut'a. Wannan hadisin yana littafin Muwatta, babu nikahil mut'a, hadisi na 1151, wato a riwayar al-Imamu Malik, annahu sami'a Ibn Abbas yulayyinu fi mut'atin nisa. Labari ya iso ga Sayyiduna Ali, ai Abdullahi bin Abbas yana sassauta al'amarin auren almut'a. Abdullahi bin Abbas sahabi ne, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa. Da Sayyiduna Ali ya ji labarin haka, sai ya kira shi ya ce mahallan ya ibn Abbas, ka bi a hankali, in ji Sayyiduna Ali. Ya ce ya kai dan Abbas, ka bi a hankali fa, fa inna Rasulallahi naha anha yawma Khaybara. Saboda manzon Allah ya hana auren nan fa a yaƙin Khaybar. Yaƙin Khaybar kuma an yi shi ne a farkon shekara ta 7 daga hijiran manzon Allah. So kun ga kenan annabi ya haramta mut'a a yaƙin Khaybar. Yaƙin Khaybar an yi a shekara ta 7 daga hijira, wanda akwai saɓani na ainihin shekaran wajen malaman tarihi, wannan shine mafi shahara. Hadisin yana littafin Sunan Darimi, hadisi na 2203, kuma yana Sahihu Muslim, babu nikahil mut'a, hadisi na 1407. Amma in ka dubi hadisai da muka karanta a baya, kamar misali hadisin Sabra bin Ma'badin, yana nuna cewar manzon Allah ya haramta auren almut'a shekaran Fathu Makka. Fathu Makka kuma fa an yi ta ne a shekara ta 8. Kaga yaƙin Khaibar shekara ta 7, Fathu Makka shekara ta 8. Sai zamanto tsakanin shekaru biyun nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta wato ainihin auren almut'a. Wannan shine mutum na huɗu. Mutum na biyar shine Abdullahi bin Umar. Har yanzu ɗansa ya ba da labari, shine Salimu bin Abdullahi bin Umar. Inna rajulan sa'ala Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu anil mut'a. Wannan bayan rasuwar manzon Allah kenan, saboda Abdullahi bin Umar yana cikin sahabbai da sun daɗe, shi yasa aka samu hadisan su da yawa. Abdullahi bin Umar, wani mutum ya masa tambaya game da auren almut'a. Yaron Abdullahi bin Umar yake ba da labari. Fakala, sai Abdullahi bin Umar ya ce haramun. Yana tambayarsa, ya kai sahabin manzon Allah, menene hukuncin auren almut'a? Sai ya ce haramun ne. Sai ya ce a.